الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درسي نترى cikin fassarar Alƙur'ani mai girma, mun kwana a faɗin Ubangiji ta'ala wa nahkum bainahum bima anzalallah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبعوا أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعد ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. الله تعالى yake cewa wa anihkum bainahum bima anzala Allah, kai hukunci a tsakaninsu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima anzalallahu, da abin da Allah ta'ala ya saukar na Qur'ani a gare ka, wato kai hukunci ga su Yahudawa kenan. Wala tattabi ahwahum, kar ka bi soye-soyar zuciyarsu, wato su abin da suke so da kuma ra'ayoyinsu, to kakka dace da su, wato kakka bi tasu kenan. Wa'dharhum an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilayk, kuma ka kiyaye su ya Rasulullahi, kada ka bari an yaftinuka su fitine ka an ba'di ma anzalallahu ilayka, gabarin abin da Allah ta'ala ya saukar na hukunce hukunce zuwa gare ka. Fa in tawallau, in kai musu hukunci sai suka juya baya, fa'alamtu ka sani annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'di dhunubihim, abin da Ubangiji yake nufi da su shine ya jarrabe su da sashen wato zunuban da suke aikatawa. Wa inna kaseeran minan nasi lafasiqun, ka sani kuma da yawa cikin mutane, wato su Yahudawan kenan ake nufi, fasikai ne, wato marasa da'a ne ga Allah ta'ala. To wannan shi ma dai bayani har yanzu ake yi na mu'amalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su Yahudawan. Allah ta'ala yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarni da yayi hukunci a tsakaninsu. In sun zo sun ce ya Rasulullahi ga hukunci da muke so kai mana, ko ga wata jayayya, ko ga wani rikici a tsakaninmu, suna so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi musu hukunci. Allah ya ce to kai musu, amma kai musu bima anzalallah, da abin da Allah ta'ala ya saukar a gare ka. Wato Qur'ani shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bi cikin hukunce hukunce. Da haka Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya fadan san ransa. In ma kaga wani abu ne kamar wanda ya kama da san rai, to haka Allah yake son san ran na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanda ya zo a wata riwaya tana na Aisha Ummul mu'minin, lokacin da take cewa ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka, tace ay ya Rasulullahi ma ara rabbaka, bana ganin Ubangijinka illa yusari'u fi hawaka, kawai Allah yana gaggawa ne cikin duk abin da kake so, ma'ana duk abin da kake so kawai sai Allah ta'ala yayi maka. To ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kadai ba, sauran annabawa gabaninsa Allah ta'ala yayi musu irin wannan gargaɗin, kamar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Allah ke cewa ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Ya Dawud, inji Allah, inna ja'alnaka, haqiqa mu ɗin nan mun sanya ka khalifa a bayan ƙasa dan kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, wala tattabi'a hawahu, kar ka bi soye-soyen rayukan mutane da ra'ayoyinsu, fayudillaka an sabilillah, sai su sa ka bar Allah, sai ka bata ka bar Allah ka kama su. To hakan Allah ta'ala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in Yahudawan sun zo yayi musu hukunci amma da Alqur'ani mai girma. Duk da cewa a wasunsu munafikai ne, suna kin Alqur'ani, suna kuma kaurace, suna kin manzon Allah saboda hasada da kiyayya.
Amma kamar yadda muka yi bayani a jiya cewa ai haƙiƙa malaman cikin su sun san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne, kuma sun san Alƙur'ani gaskiya ne, saboda babu wani littafi cikin littattafai da suka gabata face sai an yi labarin Annabi, an yi labarin Qur'ani, kuma an yi labarin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yanayinta da tsarinta, kamar da Allah yake faɗa: annabiyul ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-kaba'isa wa yad'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Wannan haka tsarin Qur'ani ne. Allah ya faɗa cikin Qur'ani cewa babu wani littafi face sai da Allah ya bayanin Annabi. Ma'ana sun samu manzon Allah yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, a rubuce labarin Annabi a Taura da Injila cewa zai zo shi, kuma in ya zo ya amurhum bil ma'ruf, zai dinga umartar su da kyakkyawan abu, wa yanhahum anil munkar, zai dinga hana su munana, wa yuhillu lahum at-tayyibati, zai dinga halatta musu dadada, wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, zai dinga haramta datti da kazanta a gare su, wa yada'u anhum israhum, sannan zai ajiye ko zai ijiye shari'a wacce ta yi musu nauyi, wal aghlal allati kanat alaihim, da hukumin da Allah ta'ala ya musu, wato shari'u da suka yi musu da baibayi duka a zuwan manzon Allah za a samu saukin su. Wannan da an yi bayani a Taura da Injila. Amma tare da haka in sun je sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi musu hukunci, to in annabin yayi musu sai su wato juya da baya. Amma su malaman cikin su sun san haƙiƙa manzon Allah gaskiya ne, hukuncin da gaskiya ne. To abin da Allah ta'ala yake kiyashawa manzon Allah a wannan aya shine ce wahzarhum an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilayk, ka kiyaye su kada su fitine ka cikin sashen abin da Allah ta'ala sun kamma. Wannan saboda an ce su munafikai a cikin Yahuda wannan masu tsananin gaba da hasada ga manzon Allah, malaman cikin nasu wanda suka zamto kangararru ba malaman Allah ba, sai su zo su ce ku zo mu shirya mu tsara mu je wajensa mu ce yayi mana hukunci akan abu kaza da kaza da kaza. Wai su ƙoƙarin su yaya za su karkatar da manzon Allah, su wai tarba manzon Allah ya saba wa Allah ta'ala, yayi hukunci bisa sarrai, yayi hukunci ba daidai ba. Wannan shi isa suke zuwa wajen manzon Allah. To sai Allah ce idan suka zo ka kiyaye su, za su zo su yi maka loloji, za su nuna ma kamar sun yadda, sai su zo su ce wa manzon Allah in dai kai mana hukuncin nan muka gamsu, in Allah yadda za mu bi ka, kuma ka san in mun bi ka mu shugabanni ne, kowa ma sai ya bi ka, duk talaka wannan sai sun bi ka baki ɗaya. Haka suke zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan. Ka san shi da mun abun munafurci ko, sai kaga a zahirin sa kamar abu ne mai kyau, amma a badinin sa ba hindi. Kaga a zahirin sa in ka kalla sai kaga ai kamar gaskiya ne, ai sun zo wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sun nema da annabi musu hukunci, ka kamar ya nuna sirran ƙofa, sun kaskanta sun mika wuya. Kuma sannan har ma za su yi wa wasu gayya, za su yi wa annabi gayyar wasu su zo su yi imani tare da manzon Allah in ya musu hukunci, amma ƙarya suke, ba da gaske suke ba, ba miƙa wuya suka yi ba, ba imani suka yi ba. Kawai ƙoƙarin su shine su karkatar da manzon Allah gabarin daidai, gabarin gaskiya, gabarin hukuncin Allah wanda shine daidai shine gaskiya. To sai Allah ya ce to ka kiyayi irin wannan an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilai. Fa in tawallaw, in ko sun juya baya shikenan ka rabu da su bayan ka musu hukuncin, kai dai ga ya musu gaskiya ba ruwanka, ya rage nasu su yadda ko ka su yadda. In ko suka yi yadda suka juya baya, to ka sani abin da daman Allah yake nufi da su an yusibahum bi ba'di dhunubihim, kawai Allah ya danke su da zunuban da suke, shine kaucewa hukunce hukuncen Allah na gaskiya su wayannan malaman Yahuda. To Allah ce kuma inna kaseeran minan nasi lafasiquna, ka sani fa daman mafi yawan mutane ma fasikai ne. Haka Allah ya gaya manzon Allah. Kuma kaman da zuwa wata aya wa in tudi aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah, mafi yawa ma an ka biye su batar da kai za su. Ko yanzu kai ne abu ya taso maka, wannan zai baka shawara, wannan zai baka shawara, wannan zai baka shawara, sai kaga duk kusan ta kowa daidai ce ko ba ga. To in baka yi taka tsantsan ba kuma sai ka fada rayi, sai ka rubuta ƙwarai ba. To haka al'amuran yake. Sai dai kawai ai saddidu wa qaribu, ya ba Allah istikha, ba Allah zabi. Na'am.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Afa hukumal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun.
Wai su yanzu da ba sa son hukuncin naka, Allah ya ce afa hukumal jahiliyyati yabghun, wai su hukuncin jahiliya shine abin da suke nufi, shine abin da suke so a yi musu hukunci irin na jahiliya, irin na wauta wanda suka saba, su shi suke so a yi musu. Wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun. Wai inda sun sakankance sun yadda da kai, wai waye ya kai Allah gwaninta wajen iya hukunci? Ai ba wanda ya kai Allah. Ba wani ahsanu minallahi hukman liqaumin, ba wanda ya kai Allah iya gwanincewa wajen tsara hukunce hukunci. To da dan menene za su dinga barin na Allah kuma suna neman a yi musu hukunci irin na jahiliya? Kuma sannan jama'a, ko da yaushe an ce jahiliya, kan mu dinga kai wato a tunanin mu nesa, muna ganin cewa wani zamani ne wanda aka yi a can baya. A'a, kowanne a jiya akwai jahiliya, a yau akwai jahiliya, gobe ma za a samu jahiliya. An fahimta? Eh, jahiliya ba wai ta keɓi wani zamani banda wani zamani ba ne. Jiya an samu jahiliya, wato a zamanan da suka shuɗe. Haka nan zamanin nan da muke ciki ma akwai jahiliya rai. Haka nan kuma zamanin da zai zo a gaba shi ma ai akwai jahiliya rai. Wato shi aikin jahilcin shi yake nuna jahiliyar ai. Eh, wanda a kowanne zamani akwai irin wannan. To Allah ta'ala yake cewa babu wanda ya kai shi iya hukunci. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, shin ba Allah ta'ala ba ne yafi kowa kwarewa wajen iya hukunci? Ai sai a ce bala ko? Eh, bala wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Eh, a ce eh, haka al'amarin yake Allah, mu ma mun shaida ba wanda ya kai ka kwarewa da iya tsara hukunce hukunci. Inda abokin wato ai muƙarana ne, abin ta bature ai comparing, a dinga hadawa da hukunci ko da tsarin dan adam, ƙwaƙwalwa, abin da ƙwaƙwalwa ta tsara da abin da Allah ya tsara, musamman abin da ƙwaƙwalwa ta tsara dan ta kishiyanci na Allah, inda zaka dinga hadawa sai ka ta ganin cewa akwai wato tazara mai nisa, shattana ma baina sara wa surayya, tsakanin hukunci da dan adam ya tsara da tsakanin kuma hukuncin Ubangiji ta'ala. Duk abin da Allah ta'ala ya hukunta, dan haka kamar mu karanta a ayar da ta gabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da kaji ya zo da shi cewa haramun ne, to ka kalla ba wai dan an ce haramun ba ne kar ka aikata wannan abin dan wai Allah ta'ala yana da wani amfani a cikin hannuwarka. A kai din ne kake da wata manfa'a a cikin wannan, ko ku al'umma ku ne kuke da manfa'a a cikin wannan. Da aka ce misali an hana riba, to an manfa'a wane ne? In kun yi riba shi me karuwar Allah a ciki? In kun yi ma kuma shi me raguwarsa? In ba ku yi ba me karuwarsa? Ba ruwan Ubangiji da Allah. Amma dai ku ne in kuka guje za ku samu zaman lafiya, kuma ku ne in kuka yi za ku cuci junan, dole wani zai cuci wani ko? Yawa, amma in ya zamto an samu a daidaituwa, an bi dokokin Allah ta'ala, to shikenan sai a samu wato nagarta da rayuwa wacce take kunshe da aman da nutsuwa da amintuwa. Allah ta'ala kamana albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Allah ta'ala yake cewa ya ku mu'minai, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kar ku riki Yahudawa da nasara awliya a matsayin masoya, kar ku riƙe su inda Allah ta'ala. Ba'dhum awliya ba'd, sashen su wato masoya ne ga sashi. Ko da kaga su Yahudawa suna kyarar nasara ko nasara suna kyarar Yahudawa, amma dai dukansu daga mishkati ɗaya suke. Manufarsu a muminai ƙwaya ɗaya ce, ko da an ga kamar akwai rashin haɗin kai a cikin al'amuransu, har wasu suna yi wasu gori a cikinsu ko wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in, kaga gori suke yi wa junansu. To amma akwai inda za ka kuma sun haɗe ko wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. To dan haka Allah ta'ala ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su wato suna taimakawa sashe ne inji Allah ta'ala, ba'dhum awliya'u ba'd wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibintar da lamuransa a sha'an da soyayyarsa a su Yahudu da Nasara, to Allah ta'ala ce fa innahu minhum, shi ma yana tare da su.
Yana tare da su, inji Allah ta'ala. Fa innahu minhum inna Allah la yahdi al-qawma zalimina. Ubangiji ta'ala baya shiryar tawagar azzalimai. To wannan aya tana hana muwalati ne gare su. Me ake nufi da muwalati? Shine karkata da jibintar lamura da rikarsu, wato kamar mataimaka ne na addinin musulunci. Ko kaɗan Yahudu da Nasara, wato ana nufin wanda ba musulmai ba, ba muminai a cikin su ba. An fahimta? Ana nufin wanda ba muminai ba, Yahudan da ba muminai ba, Nasaran da ba muminai ba, wanda suke kafirai, makiya Allah, makiya addinin Allah, makiya annabin Allah. To su waɗannan Allah ta'ala ya hane mu mu riƙe su a matsayin majibinta, wanda muke ganin cewa za su iya taimaka mana, wanda muke ganin cewa za su iya agaza mana. A Allah ta'ala ce babu wata alaka tsakaninmu da su, sai dai alaka kawai ta zamantakewa. Sai dai alaka ta zamantakewa. Duk da an samu wasu riwayoyi ko kamar hadisin da yake cewa idan ka haɗu da su ma zaka wuce da Bayahude ko Banasare akan hanya ka matse he ka makure hi. Wa Salisu aka ruwa fadrum ne ila ade yake dariƙi ko ka matse he ka mangare shi in zaka yi gilma da shi. Kaga wannan hadisin ai duk ba aiki da shi. Dan gashi zaka yi kiliya da arnan ko ba ga ba. Ba a mangare shi, ba a matsi shi. To haka aka ce a wata riwaya kenan. To a duk da ba maganar ta muke ba, amma dai dan gayuna ne na gaya mu. To me ake nufi da soyayya ko nuna soyayya ga su wato su a Yahudawa da jibintan lamari? A zamantakewar da aka yi a baya, za mu ga wato zamantakewa ce wacce ake samun halifofi, khulafa'u, wato masoyanku wanda koda ba addinin ku ɗaya ba, wanda za su dinga agaza muku in yaƙi ya zo, ko in wata annoba ko ta same ku, ko in wata musiba ta same ku, to su ne halifu hulafa'un ku, ɗan rantsuwar ku kenan, wanda za su kawo muku agaji su taimake ku cikin dukkanin al'amuran da ya taso muku. To wannan farko shine abin da ake nufi da la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Sannan kuma ka a ɗauki sha'ani, musamman sha'anin abin da ya shafi addini, a jibintar da lamarinsa zuwa gare su, a ba su amanarsa ko kariyar musulmai ko makamantansu. Allah ta'ala ce ba su da aman, ba za su riƙe muku ba, saboda me? Saboda su kansu a haɗe ke, suna jibintar lamuran junansu, kuma suna ƙoƙarin su gina kansu ko kuma su rusa. Da abin da Yahudawa za su tsara abu ne wanda za su yi ƙoƙarin su ga ta yaya za su hallakar da muminai, ta yaya za su karya gadon bayan addinin musulunci. Dan dai Allah ta'ala ya riga ya tsayar da tarakun addinin, ya ce wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun walau karihal mushrikun. Allah ta'ala ce ko mushrikai sun ki ko kafirai sun ki, to sai dai Allah ta'ala dole ya tsayar da wannan addinin nasa. An fahimta jama'a? To wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗa. Allah ce to kuma dukkanin wanda ya jibintar da lamarinsa zuwa gare su, Allah ta'ala ce to fa ulaika hum wa may tawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Wanda a cikin ku ya ɗauke su masoya, ya jibintar da lamarinsa zuwa gare su, har yana ganin za su agaza masa ko za su taimaka masa idan musiba ta taso ko annoba, Allah ce to wanda haka ya zalunci kansa. Allah ka kiyaye. Na'am.
الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Menene? Fataral ladina fi qulubihim maradun. Ka san daga tunanin sakan ɗaya ya faɗo ma fa ya san ce ma komai da komai. Wallahi tallahi. Eh, amin. Fataral haka Qur'ani yake yi. Sakan ɗaya in tunani ya zo ma sai ka rasa ba me ake. To shi haka Qur'ani yake. Fataral ladina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira fa asa Allahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indi fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Allah ta'ala ce fataral ladina fi qulubihim maradun, zaka ga waɗanda a cikin zuciyarsu akwai ciwo na munafurci, yusari'una fihim, za su dinga gaggawa suna zuwa wajen waɗannan Yahudu da Nasara. To kaje fa. Eh, wato tun munafikai na da Allah yake ga manzo Allah za ga gansu suna gaggawa, yusari'una fihim, su dai su tafi wajen su saboda gudun kar su je su rabu da su, suna ganin wani bala'in ya taso kuma wa zai ba su agaji. Yusari'una fi Yaquluna, har ma suna cewa su wa'annan munafikan, allazina fi qulubihim maradun din kenan, suna cewa naksha, muna tsoron an tusibana da'ira, wata musiba ta zo ta same mu, kuma mu ba mun yi baran-baran da su, mu rasa wanda zai agaza mana, an tusibana da'ira. Allah ce to fa asallahu an ya'tiya bil fati, ya kusata Ubangiji ta'ala ya zo maka kai ya Rasulullahi da suke ƙoƙarin bari, Allah ya zo maka bil fatihi da budi, aw amrin min indihi, ko wani al'amari daga gare shi wanda zai ƙara ciccibar al'amarinka, ya baka agaji, ya taimaka maka, ya baka nasara. Su kuma alhali suna zamo muzabzabina, ba sa wajenka ba sa can. An fahimta? To sai Allah yake cewa ya kusata kai din da suke kyankyama ya Rasulullahi, Allah ya maka wani budi, ko kuma Allah ya zo maka da wani agaji. Wannan agajin shine aka ce wato taimakon da Allah ta'ala ya zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajen korar su wato a kabilin Yahudawa din daga Madina, kamar su Nadiru ko da Allah ta'ala korewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su. To in haka ta faru kuma fa yuzbihu alama asarru fi anfusihim nadimin, sai su wayi gari nadimina, suna masu nadama alama asarru fi anfusihim, saboda abin da suka ɓoye a cikin zukatansu na munafurci a gare ka ya Rasulullah. Wato tunda sun bar manzon Allah, sun jibintar da lamarin, sun koma wajen Yahudawa, sun tafi can kuma nan sai budin ya zo. Suna tsammanin nan za a shiga wani yanayi, za a shiga wata musiba, wa za a shiga wani hali na kaka na kai yanda ba yanda za a yi sai an nemi agajin wayancan. Da haka su kuma sai ne suka je suka makale Yahudu da Nasara. Sai kuma nan din da suka guje sai Allah ya kawo agaji. Su Yahuda ma Allah ya yi wa manzo Allah budin da aka kore su daga nan. Ina ga shine faɗin huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli kitabi min diyarihim li awwal al-hashr ma zanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atu musunuhum min Allah fa atahum Allah min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minina fa'tabiru ya ulil absar walaula an kataba Allah alaihim al-jala'a la'azzabahum fi dunya. Ko to shine wannan ijla da aka yi, wato korar su Yahudawan daga lardin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda kiyayyarsu ga manzon Allah da hadarsu da manzon Allah da kuma warware alkawari da suke yi na manzon Allah. Ai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo Madina ya tarar da su Yahudawan, saboda kyan shugabanci na manzon Allah da iya siyasa ta duniya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ku zo, tunda yanzu badala ta hada mu ɗaya, badala ɗaya ta hada mu, za mu yi rayuwa kuna ciki muna ciki, to ku zo mu shirya wasu sharruɗa wanda za mu rayu akan su. Shine aka yi wasiqatul Madina, aka rubuta sharruɗa guda 10 wanda akan su za a tafi. To amma su Yahudawan su ne da suka fara warware wannan alƙawari da aka yi, su suka fara warwarewa. Shine wanda Allah yake cewa ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum. Kaga su ne suka warware, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya warware alƙawari, ba wanda ya kai manzon Allah ruƙon alƙawari. A su Yahudawan su ne dan a zauna kuma lafiya, kowa yayi fahimtar sa, kowa yayi lamuran sa, aka yi wannan. Ko su wani ko su jizya da ake karɓa din da Allah ta'ala ya faɗa, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sajid. Ai ta jizyar ba wai zalunta su ake ba, a tunda a kasan musulmi za ku zauna, kasan nan ta musulmi ita za ta kula da lafiyar ku, ita za ta kula da wato larduna na ƙasa ko da bododi wanda za su kawo hari. Yanzu tunda ƙasa ce Madina ta zama ƙasar musulunci, musulunci ne zai tare muku wannan. Duk wani abu da za a yi wanda amfanin duk ƴan ƙasa ne baki ɗaya, su ma suna ciki. To ko ina ka san ku da za ku bayar wanda za a yi amfani da shi wajen wannan? Ai shi ne ai wannan din ba wai ko wani karfa karfa ba ne ko dan a wulaƙanta su kai tsaye, ba wai kawai wulaƙanta ba ne kai tsaye, akwai hikimomi da tsare-tsare na addinin musulunci a ciki. To Allah ta'ala ke cewa munafikai su ne wanda suke gaggawa su makale wasu wayannan Yahuda, yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira. Da haka Yahuda nan da muke gani ba wani abu da za su iya tsinana mana, ba wani abu da za su iya yi wa musulunci na agaji na kirki, babu, sai dai kullun kulle-kulle da sharrace-sharrace na yaya za su wato ko da ba za mu ban musuluncin ba, to ta yaya za a cire ruhin musuluncin a cikinmu? In an raba ka da ruhin musulunci, an raba ka da musulunci.
Dama ai ruhin ne da aka gani suke amfani da wasu wajen ƙoƙarin zare aƙidoji masu amfani. Misali kamar san manzon Allah, da abin da zai bayi zuwa ga fafe zuciyar musulmi a raba ta da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna da hannu cikin wannan. Dan sai san an baka da manzon Allah, to har yanzu kana tare da sanadari da tasirin addinin musulunci. Duk abin da zaka yi, kana ta sallah, kana ta azumi, amma an cire manzon Allah, an san kawai an baka fanko aka baka kawai. Su sun san da wannan, saboda ai su sun san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun san sanadari ne na musuluncin gaba da ba zai yi musuluncin babu shi ba. To da haka suke shigowa ta wannan. Suka bar yaƙe-yaƙe suka dawo abin da ake kira al-ghazwul fikri, suke yaƙar tunanin ɗan adam, musamman mu musulmai kenan. To Allah ya raba mu da sharrace-sharracen su, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ويقول الذين آمنوا هؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Wa yaqulu alladhina amanu a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum habitat a'maluhum fasbahu khasirin. Allah ta'ala ke cewa wa yaqulu alladhina amanu, mu'minai za su dinga cewa a ha'ula'i allazina aqsamu billahi jahada aymani, wa'annan ai su ne wa'anda suka rantse da Allah iya makurar rantsuwarsu, wato su munafikan kenan. Aqsamu billahi jahada aymanihim innahum lama'akum, cewa su suna tare da ku, wato suna tare da Yahudawa, ko kuma a su sun yi rantsuwa iya makurar rantsuwar su cewa wai ai su suna tare da mu'minai. Ana nufin fa su wayannan munafikan da suke kai kawo duk za su dinga rantsewa cewa wai su suna tare da muminai, ko kuma an bayar da kidabar zancen da muminai ne suke yi, za su rantse cewa wai su suna tare da wayannan Yahudawan. To sai Allah yake cewa habitat a'maluhum, ayyukansu gaba ɗaya ya lalace. Ko da akwai wani abu da suka yi na sallah da makamantansu, to Allah ta'ala ce duk wannan ya lalace saboda munafurcin da suka yi da rashin tsaya wasu da digadigansu aka tarnin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Habidat a'malu, Allah ce ayyukansu ya lalace, fa azbahu khasirina, sai suka wayi gari hasararru taɓaɓɓu, dan abin da suka yi ma babu, ya riga ya ƙare. Wannan yana daga cikin wato sharrin da munafurci yake gadawa munafukai a duniya har ma alkiyama din. Dan abun da mutum yayi in yana ganin cewa yayi wani aiki, to wannan din ma Allah ta'ala lalata shi yake, lalata shi yake. Dan Allah har ya sanya ma wutar kafirai saman wutar munafukai, wato su suna ƙasa kenan munafukan. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Kaga kenan ai babu, tunda aka ce za a sa su a jahannama, kaga ai aiki ya riga ya kare kenan. Dan sallar da suka yi da dan zaman da suka yi da manzo Allah, duk Allah ya lalata wannan. In sun yi dan azumi ne, duk shi ma duka Allah ta'ala ya lalata, saboda ba su da tsayuwa, ba su da istiqama a wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ba sa gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya jibintar lamarin su, ba sa gani Allah ta'ala zai iya yi musu komai. A'a, suna dar, suna tsoron su Yahudawa, wanda kuma har a yau haka ne ko? Har a yau muna tsoron su. Inda wani abu kar mu je mu rabu da mu ce a mu gaban kanmu za mu yi kasan mu ko ba haka ba? Kuma su zo su jefa mu cikin wani sharri. Ai muna tsoron wannan. To wannan ne kuma cikin abin da Allah ta'ala ya hana mu. Ya hana mu. Amma kaga har yanzu akan sa ake. Tsoron sa ake yi. Al'amarin da yasa ma babu yanzu a cikin abin da ake kira ƙasashe masu ƙarfi masu iya daka tsawa a duniya. Ai ina ga ba za ka irga ƙasashen musulmai guda uku ba a duniya. Haka ne? Wata za ta daka tsawa sai ina? Sai Iran ina ko? Na? Ita kadai ce Iran take da ita kadai ce mai ƙarfin da za ta iya daka tsawa a ƙasar musulmai. Amma wanda ita babu wata. Ita kadai ce wata za a iya jin tsoronta. Wato ƙasashe masu ƙarfi kenan, ita kadai muke da ita. Wannan kuma duk wato barin Allah da muka yi da manzon Allah shi ya ja mana wanda suke ganin mu ba komai ba. A minti ɗaya sai su ko yanzu ga wayannan tsoron su muke ji kar su taɓa ta. Ko ba haka ba?
Ya ka gani in sun taba ta minti ɗaya sun lalata, sun aka ce ta ƙi yin amfani, barantana a ce kwana ɗaya ko sati ɗaya ko wata ɗaya, ai gani ake ma ba za a rayu ba. Naksha an tusibana da'ira. Muna ganin mun shiga uku mun lalace. Eh, a ce ba TV, an shiga uku an lalace. Babu projector, an shiga uku an lalace. Duk wani abubuwan da suke ta kirkirowa, wanda asali wato duk wannan kirkire-kirkire ne na addinin musulunci. Kowanne ɓangare kuma da muke ganin kirkire-kirkiren nan, wato karantarwa ce ta addinin musulunci, wanda su aka yi amfani da wato lalatattun irin su Banu Umayya da lalatattun irin su Banu Abbasi, aka kwashe wannan littattafan da ƴaƴan ɗakin manzon Allah, jinin manzon Allah, Ahlul Bait, musamman irin su Sayyidina Ja'far Sadiq, suka rurrubuta a abin da ya shafi kimiyya da fasaha. Su suka mayar da hi turanci ko a can Andalus, wato Spain, suka yi abin da suka yi a wannan Andalus. Da dai ba wai tarihi muke so mu shiga ba, amma dai dan mu gane yadda suka yi suka ƙwace irin waɗannan fikirorin, sai zamto ba namu ba ne, sai zamto nasu ne, kuma yau muna tsoron sa akan wannan fikirori din. Ka ɗauko da abu ɗaya yanzu in suka cire shi za mu ga to ya za a yi rayuwar. A ce ba waya, ita kadai yanzu ɗauke ta minti ɗaya, in kai ba ita sai ka fara laluba. Kai ka ce tarbinka ka rasa, ko tarbinka ne faɗi, ka ji baka yi istighfari ba, ka dan ɗau mutuna. To Allah ka iya mana. Eh, na'am.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبونه ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
To mun duba agogo mun ga wato gashi ina ganin da 52. Eh, a dan shauran akwai tambayar da mara yayi, zan dan karanta masa sunan mahaddatan nan a cikin Bukhari. In yaso sai mu yi addu'a dan sauran lokacin kenan, mu karanta sai mu yi addu'a, a taba zikiri kuma sai ayi Fatiha gaba ɗaya. Sadaqallahu alazim. Wato a jiya ko ina bayani ma Rabi sai ce sai tambaye ni sunayen wannan mahaddata cikin sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sai na ce to dan a samu ta haƙiƙi gwara a zo da littafi. Dan gahi yanzu ma dab da zan fito na tuna na tsaya na fitar da lambobin hadisan jama'a, wanda in ba manta ba muna batu ne akan cewa Qur'ani shi kadai ne littafin da ba tufka da warwara da saɓani a cikin sa. Ai abin da ya kawo mana karatun kenan ko? Yawwa, to sai muka yi ga yauna, da kuma a cikin ga yaunan sai zamto an yi tambaya, to gashi za mu riskar da ita kamar haka. To na farko ina son a saka hankali a nutsa a ji wa'annan riwayoyi, ku taya ni duba su. Wanda kuma kun ga dai Sahih Bukhari ne gashi a hannuna. To kuma duk abin da yake cikin sa ingantacce ne. Ba haka eh ƙwarai kwa. Eh a ko ba ga wannan ƙwarai kwa ba rabi. Eh, a gaskiya dan mu ba ma cikin wanda muka ce duka. A akwai ingantacce, akwai wanda ba mu ba ma cikin yan duka. Eh, duka Qur'ani kenan sha kundum. To ana ji riwaya ta farko ita ce wacce ta zo a lamba ta 3758 cikin Bukhari. Ya sunan babi cikin kitabu Fadail Sahabati, babu manaqibi Salim Maula Abi Huzaifata radiyallahu anhu. Babi da zai bayanin wato falalar Salim Maula Abi Huzaifa, wanda ake kira Salim dan Ma'aqil, sai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga riwaya take cewa haddathana Sulaiman ibn Harbin haddathana Shu'batu an Amrin bin Murrata an Ibrahim an Masruqin qala, Masruq ya ce zikira Abdullahi inda Abdullahi ibn Amrin, ana ambatan Abdullahi dan Mas'ud ya zo kama a majalisa ne, sai Masruq tabi'ai suna bayanin sahabban manzon Allah, sai ambatan Abdullahi dan Mas'ud ya zo inda Abdullahi bin Amr, kuma a wajen da ake ko ake tuna Abdullahi dan Mas'udu akwai wannan babban sahabin na manzo Allah da ake kiransa Abdullahi dan Amru, yana wajen Abdullahi dan Amru dan Asi ko yawwa. Faqala sai ce ai zaka rajulan, inji wa kenan, inji Abdullahi dan Amru dan Asi, shi ma sahabi ne, babban kuma sahabi na manzon Allah, kuma wanda ya tsaya a sha'anin Ahlul Bait. Yau dan kaga shi bai yaki Imamu Ali ba, eh dan babansa ya fita da hisifini tilas, ya ce kuma shi da ya je ya ce a ni ban yaki Imamu Ali ba, ban kama da na yi kai ka kai ni ƙara dan manzon Allah kace ba na ma biyayya, annabi ya ce maka biyayya, to da kace in fito mu tafi ne na biyu, amma ba dan in yaki imami ba, dan na san akan gaskiya yake ƙwarai da gaske. To Abdullahi dan Amru fa kala sai ce zaka rajul, ya ce ai wannan wani mutum ne, wato wa kenan Abdullahi dan Mas'ud ko, la azalu uhibbuhu, ya ce bazan taba gushewa ina kaunarsa ba. Ba'da ma sami'tu rasulullahi, ya ce bayan na ji manzon Allah ya kuli yana cewa istaqra'ul qur'ana min arba'atin, ku nemi a biya muku qur'ani daga wajen alarammomi guda huɗu, inji manzon Allah cikin sahabbai. Istaqri'u, ku nemi waɗannan alarammomi guda huɗu, inji manzon Allah. Duk wanda yake son qur'ani to ga tsangayoyin da zai tafi. Tsangaya ta farko min Abdullahi bin Mas'udin, ya tafi tsangayar Abdullahi dan Mas'udu, dan mahaddaci ne gangaran, aje a nemi Qur'ani a wajensa. Wa Salim Maula Abi Huzaifa, na biyu da Salim Maula Abi Huzaifa wato Salim dan Ma'akil, na uku wa Ubay bin Ka'ab, na huɗu wa Mu'adh ibn Jabal da Mu'adh dan Jabal. Marabi kaji wannan riwaya da sauran al'umma baki ɗaya. To waɗannan su ne huɗu da annabi ya ce aje a karanta Qur'ani a tsangayoyinsu, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To an ji wannan riwaya? To bara kuma mu koma wata mu danyi a ga yauna. Riwaya ta biyu da za mu karanta ita ce ta zo har yanzu a Bukhari lamba ta 4999. A wannan babi take? Wannan riwaya tana babun babul qurra'i min ashabin nabi. Bukhari ya ce babi ne da zan ka hadisai da za su yi bayanin makaranta alarammomi na sahabban manzon Allah. Hadathana Hafs Ibn Umar, hadathana Shu'batu an Amri an Ibrahim an Masruq, daga Masruq zakar Abdullah bin Amru, Abdullah bin Mas'ud. Abdullah dan Amru ya ambaci Abdullah dan Mas'ud fa kala sai ce la azalu uhibbuhu, bazan gushe ina kaunarsa ba dan na ji manzon Allah yana cewa khuzul qur'ana min arba'atin. Ko ba ji ba jama'a? Ku karɓi qur'ani daga wajen mutum huɗu. Min Abdullah bin Mas'ud wa Salim wa Mu'az dan Jabal bin Jabal wa Ubay ibn Ka'ab. Riwaya ta kuma mamituwa ko? To abin da yasa na maimaita ta lafazin istaqri'ul qur'ana da kuma lafazi na biyu shine khuzul qur'ana, dake an rawaita da ma'ana ne. Lafazin farko ce istaqri'u, ku nemi wa'annan alarammomin su biya muku, inji manzon Allah. A lafazi na biyu kuma khuzu, ku karɓi qur'ani kai tsaye, annabi ya ba da garantin a karɓi qur'ani daga wajen wa'annan hudun. Allah sa an riƙe su: Abdullahi dan Mas'udu, Salimu, Mu'az dan Jabal, Ubay bin Ka'ab. An ji ko? To an ji karatu ya fita jama'a lafiya ko? Kaga wannan baya nuna cewa ba wasu wanda baya nuna cewa daga su magana ta kare. A amma dai annabi ya ware waɗannan. Ba riwaya nan ba ta nuna cewa iya hudun nan ne kadai suka haddace ko iya hudun nan ne kadai suka iya karantawa. An fahimta? To mu dawo riwaya ta 3806. Ita wannan riwaya tana nan cikin wani babi da Bukhari ke cewa babu manaqibi Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu. Babi da zai bayanin falalan Mu'adh dan Jabal. Hadathana Muhammadu bin Bashar, hadathana Gundaru, hadathana Shu'batu an Amrin an Ibrahima an Masruqin an Abdullah bin Amrin. Ko wannan ita na karanta mana ko? Ita na karanta wannan. Eh, wacce zan karanta mana 3810 ko? Eh, ga ta nan. Hadathana Muhammadu bin Bashar, hadathana Yahya, hadathana Shu'ba an Qatada an Anas radiyallahu anhu. Bukhari ya ce daga Anas Radiyallahu anhu jama'al Qur'ana ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam arba'atun kulluhum min al-ansari. To ga inda kuma dabur din yake. Anas dan Malik yake jama'al Qur'ana, aljam'u jama'a a nan shine alhifzu, haddacewa kenan. An fahimta? Yana zuwa da ma'anoni, aljam'u yana zuwa da ma'anar kiyayewa, yana zuwa da ma'anar haddacewa. Inda Allah ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, mu za mu haddatar da kai ya rasulullahi. Ka ji fa abin da Qur'ani ma ya faɗa. Eh, mu muka ɗau nauyin haddatar da kai. Wannan riwaya take cewa Anas dan Malik ya ce mutum huɗu ne cikin sahabban Annabi suka haddace Qur'ani, mutum huɗu kadai, kuma dukkaninsu mutanen Madina ne. To ga su zai lissafa: Ubayyu wa Mu'azu wa Abu Zaidin wa Zaid bin Sabit. Qultu li Anas, Qatada ya ce sai na ce wa Anas, man Abu Zaidi? Wai kuma Abu Zaidi? Yace a ahadu umumati, ɗaya daga cikin baffanni na ne. Eh, wani baffana ne. Ana ji jama'a? An ji wani riwaya abin da ta faɗa? Hudu ne suka haddace, kuma dukkaninsu me? Ansaru ne kadai. Wannan riwayoyin fa jama'a, kaga yanzu ana an ce Ubayyu, Mu'azu, Abu Zaidin wa Zaidu, Abu Zaidin da kuma wa? Da kuma Zaidu bin Sabit. Shi ma Abu Zaidin ne suna cewa sunansa Sabitu, Sabitu dan Zaidu da Zaidu dan Sabitu, duk sun haddace. Sannan da Ubayyu ya haddace, Mu'azu dan Jabal ya haddace, su kadai ne a sahaba Annabi suka haddace Qur'ani, kuma su huɗu ne. Wannan riwayar haka ta faɗi. To abun mamakin mu kuma dawowa riwaya ta 5003. Wannan riwaya ta 5003 jama'a kuma jin ta fa an riƙe watan huɗu ne suka haddace Ansaru dawa dawa, Ubayyu, Mu'azu, Zaidu dan Sabitu, Sabitu dan Zaidu. Wannan su suka haddace. In ji wa in ji Anas dan Malik. To kuma dawowa 5003, haddathana Hafsu dan Umar, haddathana Hammamu, haddathana Qatadatu qala sa'altu Anas bin Malik. Qatada wanda shi yayi rawaici wancan zancen daga Anas, a nan ma gashi dai shine. Yace na tambayi Anas radiyallahu anhu man jama'al qur'ana ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, nace masa wai su wane ne suka haddace Qur'ani a zamanin Annabi? Qala, to ga Anas zai ba da amsa ce arba'atun, sahabbai huɗu ne kadai, kulluhum min al-ansari, kuma dukkanin su mutanen Madina ne, Ubay bin Ka'ab, Mu'az bin Jabal, Zaid dan Sabit. An maimaita? An fahimta? To dawo ƙasa. Wannan tana 5003, to yake da kuma 5004. Haddathana Mu'alla bin Asad, haddathana Abdullah bin al-Musanna qala haddathani Sabit al-Bunani wa Sumamatu. Da Sabitu dan Bunani da Sumamatu duk sun zantar da ni su ma daga Anas qala ya ce ma matan nabiyu walam yajma'il qur'ana ghayru arba'atin, annabi bai mutu ba sai da huɗu cikin sahabbansa suka haddace Qur'ani. Abu Darda'i. Ko ba ji ba, za a fara irga su a can arba'atun kulluhum min al-ansari, Ubay bin Ka'ab, Mu'adh dan Jabal, Zaid bin Sabit, Abu Zaid. Anan huɗu ne suka haddace: Abu Darda'i, Mu'adh dan Jabal, Zaid dan Sabit, Abu Zaid. Wa aka cire a riwaya ta 5003? A riwaya ta 5003 an cire Ubay dan Ka'ab, an maye shi da Abu Darda'i a 5004, kuma duk sun inganta. Ko ba gane ba jama'a? To kuma dawa wancan riwayoyin da makaranta yanzu da wata 4999 nan wanda muka ce Bukhari ya ce babin da zai bayanin makaranta cikin sahabban manzon Allah. Kaga riwayar da ya kawo ita ce riwayar da Annabi ya ce ku karɓi Qur'ani daga huɗu: Abdullahi dan Mas'ud, Salim, Mu'azu, Ubay radiyallahu anhu.
To ka dawo ka tambaya Abdullahi dan Mas'ud, shi mutumin Ansa, mutumin Makka ne ko mutumin Madina? Za ka ga mutumin Makka ne, muhajiri ne. Salim dan Maqil ba mutumin Madina ba ne, shi ma mutumin Makka ne, muhajiri ne. To ya zami da cewa huɗu ne kuma dukkan su Ansarawa ne, ga biyu kuma a nan ya kawo su shi Bukarin aballahu anna wani kuma ƴan Madina ne. In ma duk mun ajiye wannan, to ga dai guda biyu cikin irga su hudun nan cikin Ansaru, dukansu kuma Ansaru ne wayannan da ya kawo din. Ubayyu ne da Mu'azu da Zaidu dan Sabit da Abu Zaidin. A'a, Abu Darda'i ne, Mu'azu dan Jabal da Sabit da Zaid. Kuma dukkanin su an ce sahihun, dole ma aka ce sai ka yarda da duk abin da yake cikin Bukhari, ko ka ki ko ka so. Malam Rabiu, ka ji amsar ka ko ka ji sunayen nasu, da fatan dai ka riƙe su. To waɗannan wanne irin yarin ta kuma wanda duk wanda ya zo gaban annabi da ya tarar da shi ne farkon musulmi a bayan manzon, farkon musulmi. To jama'a, ga dai yanda riwayoyin su ta dai duk riwayoyi ne da isnadi ɗaya, dukan su na Anas dan Malik ne, ga hudun a nan ga hudun a nan da bamban. Ya za a yi a hada? Can babu Abu Darda'i nan da Abu Darda'i, can babu Ubay dan Ka'ab nan da Ubay dan Ka'ab, kuma duk mutum ɗaya duk shi yake faɗan wannan zancen. Kuma an ce tare da bambancin nan da ba zai taba haɗuwa ba, da Abu Darda'i ba zai zama Ubayyu ba, Ubay ba zai zama Abu Darda'i ba. Abu Darda'i daban radiyallahu anhu, Ubayyu dan Ka'ab daban radiyallahu anhu. Dole kaga an samu cin karan da ba zai iya haɗuwa da junansa ba. To wannan su ne ire-iren cin karan da suke ciki. Wannan dan karatu ya biyo mu ne da shi a babun Qur'ani. Amma a gurare da yawa zaka ga. Yanzu misali, in ba ku manta ba, ba na taba gaya muku ba, shi ma kuma kan fa na ku ce za ku yi tambaya, dan ba zan ƙara zuwa da littafi ba. In ba ku manta ba, lokacin da wani ke ƙoƙarin hauro min cikin ƴan salafiya, nake cewa ka ba a hankali cikin zancen da kake yi, Bukhari ƙaryata kai yake yi. Batun cewa kamar yana ganin muna taɓa haƙƙin sahabbai ne, har ya kawo yana ganin kamar kin sayyidina Abubakar muke yana ta kambamawa yayi hijira da Annabi kaza. Nace to ba a hankali, wannan hijirar Bukhari ya tabbatar ba da sayyidina Abubakar aka yi. Saniya sunaini idhu ma fil gari tana nan ya ƙaryata ta a cikin Bukhari. Wannan sifili na uku ne. Dan ya ce a riwaya duk kuma bin ya kasu Bukhari kuma duk ya inganta su, cewa da sayyidina Abubakar aka tafi aka shiga kogo. An fahimta? Can kuma ya ce ga Salim da ke makaranci ne shi wannan Salim dan ma'aikin da muke magana. An fahimta? Ga sayyidina Abubakar an gan shi a Quba qabla maqdamin nabi, tun gabanin annabi ya karaso, ga hitan shi har ya je Madina yana Quba yana jan sallah. Salim Maula Abi Huzaifa yana cikin mamun da suke bin sa a baya. Amma bai ce qabla maqdamin nabi sallallahu alaihi wasallam, gabanin annabi ya karaso, mana bayan annabi ya fito hijira, gabanin ya karaso. Wannan riwaya ta ce a gashi suna tare a kogo tare suka tafi. Wannan riwaya ta ce a gashi can ya riga manzon Allah zuwa suna sallah ma a cikin wace ce malam Sani. Kuma an ce yawa shi matsalan da aka ce kuma duk an yi imani da su dukkan. Idan ka yadda da wacce ta ce sayyidina Abubakar a kogo, to ka ƙaryata wacce ba a gano shi ba kenan a Quba yana sallah gabanin zuwan annabi. Kuma an ce dole sai ka yi imani da ita. In ka yadda da waccan kai imani, to ba shi ba ne a cikin kogo kenan. Kuma dai ita muke karanta a tarihi. A to haka ne, to bi zai zama gashi da annabi ana tafiya, kuma gashi can cikin wanda suka riga annabi zuwa a hijirar, daman ba akwai wanda suka dama annabi ba a ƙarshe ba. Ai kawai wanda ya ragu a baya Imamu Ali ne, shi kadai ne manzon Allah ya bar shi a baya, ce amanonin da suke hannuna ga ma'idar da su kafin ka zo. Kuma ya zo ya samu manzon Allah a Quba'i kafin a ƙarasa garin Madina. Amma duk an riga manzon Allah ya fitowa, sai da annabi ya umarni aka fita hijirar, sannan ya biyo baya. Sannan shi ma Allah ya masa izini ya biyo, duk an riga an fita.
Aka ce ya jira Sayyidina Abubakar, ya jira shi sun fita tare. Haka ne? To kuma ga gayye sahabban manzo Allah nan da suka riga, an ce kuma ga limamin su ma Salim dan Abi Maula Abi Huzafa shi yake musalla, kuma akwai Sayyidina Abubakar a cikin su. Gabanin Annabi yana kan hanya, suna nan dandazon sahabban nan da suka tari manzon Allah suna jiran ya ƙara su. To cikin ƴan taran da Abubakar radiyallahu anhu, a cikin wanda aka tara kuma da shi, a shi ne ma aka tara. To wannan sai an zo karatu insha Allah. To shine yake tambaya, ai da wannan nace da sharadi aka yi karatu ko? Nace da sharadin ba za a kuma haifar da wata tambaya. Da wannan tambayar da kake yi gabanin mu samu maukifi ga yauna ce ya kamata a yi cikin isnadan hadisi da matanin hadisi dan mu tabbatar da abin da ya faru a wannan tafiya ta hijira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abu. To wanda ya ce duk abin da yake ciki sai an yarda, to ya za a yi? Amma zo tunda mu tarihin da muke ta bayarwa, sayyidina Abubakar suna tare da manzon Allah har aka shiga wannan kuma. Rafiqaini hallakai matai ummi ma'abadin kuma nazala bil birri wartahala bihi fa aflaha man amsa rafiqa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haka muke ta karanta ko da shi aka shiga, da shi aka fita. Abdullahi dan Uraqidul da yake nuna musu hanya, ana barin bayan Makka aka tafi kogo, da shi aka shiga. Haka ne? Aka tafi da shi aka je hemar ummi ma'abadin. Duka suna ba wani waje da aka ce yayi gaba ya bar annabi a tarihi, suna tare da manzon Allah. Sai ga ta riwaya kuma an inganta ta, Bukhari ya inganta ta, a can yana can shi tuntuni ma daman yaji. Kuma duka ba wai kowace kuma ɗabi'i ne na inganci akan ta. To Allah ka iya mana. Insha Allah ta'ala sai wasu lokutan duk irin wannan karatun za a daje domin fito da maukifi wanda yake mafi inganci, mafi wato sahihanci, wanda shine ya tabbata kuma shine ingantaccen maukifi da za a tsaya a kansa. To amma abin wai da yake so ku gane a nan kenan fa, tabbatar da wannan dole sai ya bayi ga ajiye wata riwaya. To ya za mu yi da aka ce duk abin da yake ciki ingantacce? Kaga shi mai cewa dole dole sai an yaddan da wannan an yi magana da ke shashashe ne ba gane ga mu matsalar mu ba wai Bukhari ko a'a, mu matsalar mu shine yaya baki biyu, kuma wani lokacin a ce annabi ta ya annabi zai dinga baki biyu, kuma a ce kuma baki abin da ba zai taba haɗuwa ba, kuma a ce dole he mun yadda annabi haka yake. To ya za mu yi da abin da Allah ya dinga gaya wa annabi nawa ma yantiqu anil hawa, ina san rai yake kaka yi baki biyu, wannan ya zo ka gaya masa daban, wancan ma ya zo ka gaya masa daban, ko ba haka ba? To ta ya annabi zai dinga, shine fa dai rigima. In ba wai ka ta cewa wayyo Bukhari ba, kawai ya aka yi haka, warware mana, ko ba karatu muna da hankali, ko ba haka ba? Sai na Bakar ya tarba annabi, a'a shi aka tarba. Warware mana wannan riwayoyin kaɗan muka ce ai da aka yi kaza ne, ko a'a ya tafi ne ya dawo, ko a'a rabuwa gida biyu yayi, ko ba haka ba? A'a ko kuma shi wannan Abakar din wani ne na daban ba, sai mu maka kuma tambayoyi. Eh, mu tambaye ka, to shi ya Bukharin bai faɗi haka ba? Ai shi ya faɗa ba kai ba, kuma shi ne aka ce sahihi ba kai mai sharhi ba, ko ba haka ba? To wannan shine dai, ko ba haka ba? Yawa, kuma shi ma a wayannan ruwan ba na abin rigima ba ne, zo cikin sauƙi ganar da mu. Ai ga yanda aka yi Abu Darda'i ya zama yana ciki, to mu ce ya batun huɗu da aka fi su, in duk sun inganta to sun zama biyar, huɗu ta zama ƙarya. To ko ba ku gane ba? Ah, haka ne? To Ubay dan Ka'ab, Mu'adh dan Jabal, Zaid dan Sabit, Sabitu dan Zaidu. Sai riwaya ta biyu na karanta muku ta 5004, ita kuma ita karo Abu Darda'i. Sun zama nawa? To ya za mu da aka ce kuma huɗu ne? Ah, to ko ba ka ba, ina kawai zo ka mana bayani kawai ba na abu. A irgen da ko mu gwarawa ne dai mun san biyar ne, ko ba ka ba? Haka fa aka dinga yi fa. Annabi ya ce khalifofi a baya na 12 ne. Wallahi jama'a, akwai wanda ya irga hudun nan ya ce ai wanda ake nufi shine Abubakar da Umar da Usmanu da Ali radiyallahu anil jami'.
Yace su ake nufi. 12 fa annabi ya ce, 12 fa. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, gwari gwari, 12 fa annabi ya ce. Amma ni irga huɗu ya ce su ne, ma'ana huɗu ta zama 12. Kuma sharhi ake yi wa hadisin, ana bayani, malamai sun yi bayani, to shine ga bayani. Ko mu gwarawa ne dai, ta yabi ta zama, an taba ganin huɗu ta zama 12, 12 ta zama huɗu? Wani ya irga 17, 17 ya irga, ya ce su ne halifofin da annabi ke nufi. Yi kuma annabi ce mai isna ashara, wahad, isna, salasa, arba. Ko gwaru gwaru dan islamiyya ko ba gaba, 12 ya aka yi ta zama 17, 12 ya aka yi ta zama huɗu. Shine fa ayi bayani. Da an tambayi wannan su kushe wannan sai kaza kaza, a'a, ba a hankali kawai bayani muka ce amma mu gane fa. Ko ba mu da haƙƙin ma a musulunci mu yi bayani, mu yi tambayar a gani. Duk wani mai magana kawai bayani za ta mana cikin sauƙi, he mu zo mu canja bayani. Mu ce to ga ilimi sabo ya zo. Eh, ga yanda aka yi hudun nan ta zama biyar. Ko ba haka ba? Ai yi ne ko ba wani abu ne ai. Ba wani ai rigima a ciki, ba zafi. Wallahi cikin ruwan sauƙi za mu sauka daga kan nan layi mu ce ga ilimi yanzu. Ah, ba za mu so yanzu a mana bayanin nan ba jama'a? Ko ba za ku so yanda huɗu ta zama biyar ba? Ba za ku so ku gane yanda, eh? To ka gani, ba za ku so ya aka yi aka gano sayyidina Abubakar a Madina ba kafin Annabi ya je, da kuma ya aka yi gahi da annabin suna tafiya? Ba za mu so a warware mana wannan bayanin ba? Ba wanda ba zai so wannan bayanin ba. Kuma mu muna da haƙƙin mu tambaya. To shine wanda bai gane ba shi kuma ya dinga ana ta taba Bukhari, wannan duk shirme kake ba mu maganar ya za mu yi da wannan. In yanzu arna ne suka zo suka faɗa, su ma ce musu zaka yi suna taba Bukhari? Eh? Su ma haka zaka san amsar da zaka ba su kenan. Shine irin tambayoyin nan da muke so su Ahlus sunna wanda suka san hadisi, malamai, sai su dinga bayanin ga yanda al'amarin yake, ga yanda za a hada fuskokin wannan, ga ku ne ba ku gane ba, ya ganar da mu. Ina cikin sauƙi kawai, ba ka ta sharri ba, amma ya ta sharri. Ai kaza kaza ana taba me taba sahabbai, ana maka duk fa tambayoyi ne ake, duk karatattun nan da suke tayar musu da hankali da muke bayanin nan, tambayoyi ne fa, ba wani abu ba. Inda akwai amsa bayar a wuce wajen nan. Kar ka tsaya kana ta bata kanka lokaci da kazafi da sharri da wane ne. Bukhari ni guda nawa nake da shi? Kala uku nake da shi. Ka san dai ba zan sa kuɗi in siye ba, duk da daidai bani aka yi, ko ba haka ba? Eh, amma dai ba zan sa kuɗi in siya ba dan ban san muhimmancin sa ba. A'a, akwai abubuwan da ban gamsu da su ba. Dole kuma in tambaya akai, in tafi akan ra'ayina, in baka iya bani wata amsa ba har yanzu zan tafi akan fahimta ta kenan. In kuma ka ce maka ka zo da wata amsa, shikenan. Ba wani abu ne irin waɗannan abubuwa. Amma malamai sai su ta sharri, sai su ta kare. Ko yanzu duba irin malaman da aka samu, har wani a garin ne yana yi wa Malam Abdul Jabbar ƙarya, wai da kazafi, wai ya rusa Qur'ani, ya mutum ya ma kasa gane me ake. Riwaya sai aka ce ta inganta, na Aisha ta Ummul Mu'minin ta ce a rubuta mata Qur'ani, ta gaya wa Alaramman, ta ce in ka zo hafizu ala tawrati ka tsaya, ni zan gaya ma yanda annabi yake karanta ta. Da aka zo ta ce masa, ya ce mata na zo, ya ce to ta ce dinga rubutawa ina faɗa. Sai ta karanta masa hafizu ala salawati was salatul wusta salatul asri wa qumu lillahi qanitin. Tace haka annabi ya karanta. Yanzu Qur'anin da muke karantawa akwai ta? Eh? To ya aka yi aka ce kuma in hadisin ya inganta, kuma hadisin ingantacce ne. In ka ce bai inganta ba, sai ce ai la ilaha illallah an ƙaryata sahaba, in ya inganta kuma ka tuhumi Qur'ani, to wanne za a yi? In riwaya ta cika baka tuhumi Qur'ani, Qur'anin gidana da na gidanku duka da wanda muka haddace akwai salatul asra a cikin wannan aya. Sai ne abin da ake ta riwayar da ta zo suka inganta ta, suka ce a ƙarshen lam yakun alladhina kafaru akwai wata aya da annabi ya karanta ta, law kana libni adama wadiyan latamanna an yakuna wadiyaini walau kana lahu sanin latamanna an yakuna salisan wala yamla'u jawfa ibn adama illa turab wa yatubu Allahu ala man tab. Shine ƙarshen lam yakun alladhina kafaru a ingantacce riwaya. Shine abin da ake warware wa musulmi. An bar wannan a ciki.
Kafirai suna ta saka shakku da al'amura a ciki. Yanzu akwai wanda yake gaya min kwanaki, yanda wani ya kira shi daga Abuja, ɗansa ya zama irin kamar artist ɗin nan, ya zama kamar ma irin wani mulhidi ya kangare. Yake cewa baban, kana magana Qur'ani, ce wannan Qur'anin da aka ce bai cika ba. Yace kai, ya ce ɗansa yau an wayi gari ɗansa ya ce wai Qur'ani bai cika ba. Ce ya me yasa ka faɗi wannan magana? Yace ai akwai wata kafa ce a yanar gizo da abokina ya tura mini daga Turai in ke ta gani, kuma suna ba da hujja da Qur'ani da hadisai. Yace shine na gamsu. Abokina Sheikh Malami shi yake gaya mu. Da ya gaya masa shine ya iya sa yaron a gabe yi masa bayanin yanda zai gane waɗannan al'amuran, sannan iya fahimta ya sako da shi akan wannan rikici da aka dora shi. A to sun karanta ma gashi hadisi ne sun ɗauko sun buɗa. Ina yanzu kwanan lokacin da Deborah nan ta yi wannan tsiyar, ina wani sunansa ko David ne? Ɗan ƙasan nan wanda ya ce meye ma dan an kashe musu Deborah. Yake cewa ranki ya huta. Me ma dan sun kashe ki a matsayinki na Bayahudiya, bayan Bayahudiya ce ta yi ajalin annabinsu. Yace kuma a duba Abu Dawud, sunan Abu Dawud, hadisi na kaza na kaza na kaza na kaza. To ya irin wannan ba za ta tafi da wanda mai lagwalagwa ba ne. Amma yanzu ko akwai wanda zai tafi da ku da irin wayannan da sunan riwaya, akwai wanda zai siya imanin ku? To shine ai. Amma san da baka ji ba, baka san menene matsalar ba, kawai sai ka rikici. Baka sanya aka yi aka dinga kirkire kirkiren nan ba. Sai mutum ya tafi. Haka ya kawo wannan riwayar da kuma take tabbatarwa Yahudiya ta zo wai ta kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nama da dafi a ciki, annabi zai ci dafi yayi magana ko tace ai na so in jarraba ne, in kai annabin Allah ne na gaskiya in ka ji ba zai cutar da kai ba, in kuma ba annabin Allah ba ne na gaskiya in ka ci zaka mutu mu huta. Kuma daga baya aka ce annabi bismillah ya ci, haka aka fada. Amma an ce za a gwada da naman, in naman dafin ya iya kashe annabi, annabin gaskiya ne. In bai kashe shi ba, annabin gaskiya ne. In ya kashe shi ba annabin gaskiya ba ne. Dan haka wai aka ce bai huda ta bashi nama ko? To duba ƙarshen hadisin aka ce rasuwar annabi wannan dafin ne ya taso masa. To me aka fada kenan? Da mai hankali. Me aka fada kenan? Kuma an inganta shi. Kuma gashi ya fito yana ga a duniya. Kuma ku ne kuka fito yanzu ya ga tura masa yar zai ce dai ya to zai yi da riwayar malaman ka ne su suka yi. Ai kamar irin su aka shari'a abin da suke yi din. Ka ce za a cece ka. Ku musulmai kun zo kuna cewa za a cece ku. Annabi Muhammad zai cece ku zai ya ce ya wanda ku kuka ce iyayensa ma ba zai iya ceta ku. Ya wanda ku kuka rubuta cewa Abu Talib ɗin nan ya kaunace shi ya so, amma kuka ce an tambaye shi sakamakon ƙaunar ya ce ƙaunar zai za ta yi masa amfani a wuta, zai same shi a kungurmin ta fito da shi sama sama. Shi ba wannan da ya ga annabin yayi masa agaji ya taimaka mishi ya kaunace shi, ya ce balantana kai da ka zo daga ƙarshe, kai mai garantin ka. Da haka fa yake arnatar da mutane da yawa irin wayannan akidin. Gashi nan kuma yan salafiyan nan aka yi ba yanda za su yi sai dai su ta zagi, amma ba su da me tsinuwa da la'anta ba za ta dole mu ma mu fito mu dinga bayanin ga hakikanin abin nan. In za su yadda su annan su yadda, ba su yadda ma mu dole mun sauke bayanin, kuma mun karantar da kanmu addini na gaskiya na hakika, ko ba haka ba, wanda babu gurbata a cikin sa. Wannan shine abin da ba wai a Denmark ta zo ta zana matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga yanda ta zana duk wata gabar zanen in ka ɗauko gahi nan a riwaya suka gani. Aka zo aka tsine musu. Shi wa yake da suna Macron Macaroni kowa Emmanuel Macron ya ce ya ku rubuta ku inganta kawai ni dan na zana kuma ku zage ni. Yace ku kuka rubuta ku kuka zana. Ko ce matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wal iyad billahi ba sa tsugunno sai bayan isha ta yi su tafi jeji. Har za su tafi a dinga kuma ku kuka rawaito cewa a hanya akwai mutanen banza da suke tsare su. Yukallimuhunna albarru wal fajir tana cikin Bukhari. Shine suka zana gashi sun fita ga wani ya tare su.
Yukallimuhunna albarru wal fajir. Gidan da annabi Allah ta'ala, gidan da Allah ya tsara shi, ai masa wannan terera. Kuma sai a kuma rawaita ma a ce gashi an ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bandaki ko a gidansa ko an hausoro an ga annabi kuma har ake magana. Abdullahi dan Umar aka ce ko har suke magana da manzon Allah, yana kuma tsugunnan sai suka fara fira. Har daga cikin firar an rawaito ta cewa la'allaka minal ladina yusalluna ala awraki, ba ma gami da abin da ya faru da ita firar. Wai suka ce annabi ya ce masa watakila kana cikin waɗanda suke sallah akan tubirniyarsu, shine firar. Wannan leka annabin da yayi ko ganin annabin da yayi aka ce daga nan ne aka samu fiqhun yanda za a tsugunna akan tubala biyu ko tubala uku, ayan gano annabi akan tubala nan. To ba wannan yake so ku gane ba, a ina aka ce an gani, ba a gida ba ne banda ake. To me ya hana a ce matan manzon Allah ga suna shiga wannan in bayin da aka ga annabi a gida? Shine kawai tambayar. To Allah ka iya mana, ta datar da mu, taqabbal minna. Eh, alhamdulillah. Taba zikiri duk da mun dan ja kai ka kai a yawa ce kawai kawai bonus aka yi. Har fa 10 fa da minti 26. An za kamata a ce tuni kowa yana gida ma tuntuni ya manta da ya zo makaranta. La ila.